Da abin kallo a gasar cin kofin Premier a wannan satin, sati na 17, Liverpool na mataki na ɗaya da maki 36, Chelsea ke biye musu baya. Maki 34 wa Chelsea, tazaran maki 2 tsakanin Chelsea da Liverpool. Liverpool na da kwantan wasa guda a cikin wasanni 16 da aka doka. Liverpool ta doka guda 15, za a buga wasa na 17 a wannan satin. A wannan satin, Unai Emery ne zai karɓi bakuncin Guardiola a Villa Park. Mutanen Etihad za su gwabza a gasar cin kofin Premier a wannan lokacin. Pep Guardiola lissafin sa ya ɓalɓalce, Unai Emery shi ma ya rasa wasan ƙarshe. Nottingham Forest ta doke sa ta koma mataki na huɗu, zuwa wannan lokacin Guardiola na mataki na biyar. Unai Emery shi ke mataki na bakwai, Bournemouth su ne a mataki na shida, maki 25 biyar tsakanin Bournemouth da Aston Villa. Wa Pep Guardiola, Manchester City na mataki na biyar da maki 27 a teburin gasar cin kofin Premier. Unai Emery da ke Aston Villa su ne da maki 25, gwabza tsakanin Aston Villa da Manchester City. Idan City ta doke Aston Villa, kyakkyawa dama tuntuɓar Nottingham Forest, mutanen Etihad za su ji daɗi. Ba mamaki ka iya komawa rukunin 'yan hudun farko, faɗuwarsu a hannun Unai Emery sai ya sauko da Guardiola ƙasa. Unai Emery na da maki 25, nasarar wasan sai ya basa maki 28. Hakan sai ya sa ya sama da Manchester City, Guardiola na da 27 kenan. Abin kallo a nan shine Arsenal da Crystal Palace. Wasan da ya gabata Arsenal kunnen doki tai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. A gasar cin kofin Premier, Arsenal na da maki 30 a saman teburin gasar a mataki na uku. Nottingham Forest da ke biyo Arsenal baya na da maki 28 a teburin gasar Premier. Idan Arsenal ta faɗi, Nottingham Forest ta ci wasanta, Arsenal za ta sauko mataki na huɗu, Nottingham Forest ta gaba. Ba mamaki lissafin ka iya barbacewa, nasarar shiga Selhurst Park a fito da maki wa kyakkyawar dama wa mutanen Emirates. Idan suka fito da maki ukun, Arsenal a wannan lokacin za ta samu dama haɗa jimillar maki 33 a gasar cin kofin Premier. Daga nan lissafin nasu ka iya ɗorawa. A wannan lokacin abin kallo a gasar kofin Premier, dan mataki na ɗaya da dan mataki na 10. Ange Postecoglou ne zai karɓi bakuncin mutanen Anfield. Liverpool za su je White Hart Lane da maki 36. A wasannin da suka doka a wannan kakar a gasar cin kofin Premier, sau ɗaya Nottingham Forest ta doke Liverpool a Anfield, sai kuma kunnen doki da suka guda uku, sauran wasannin kuma suka samu nasara. Wasu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na mataki na 10 a teburin gasar cin kofin Premier da maki 23. A wasannin da suka doka sun faɗi wasanni guda bakwai, haka zalika sun ci wasa bakwai, sai suka kunnen doki guda biyu. A wannan lokacin da suka samu burbushin karsashin samun nasara a gasar cin kofin Premier bayan ɓarɓarcewar lissafin farkon kaka. Ange Postecoglou yana buƙatar ya doke Liverpool a filin wasa na White Hart domin jaddada nasararsa.